Babban Bankin Najeriya (CBN) ya bayyana cewa ya siyarwa da kowane kamfanin canjin dala 10,000 a kan Naira 1,101 a dukkanin dalar Amurka. Sannan ya umarci kowane kamfanin canji da ya siyarwa da abokanan kasuwancin da suka cancanta dala a kan farashin da bai wuce kashi 1.5 ba a cikin ɗari a kan farashin da ya siya. Tun da fari dai ƙungiyar 'yan canji ta Najeriya ce ta roƙi babban bankin da ya rage wa mambobinta farashin dala bayan da CBN ɗin ta siyar musu da ita kan Naira 1,251. A yau Litinin ne Majalisar Dokokin Jihar Edo ta tsige mataimakin gwamnan jihar Philip Shuaib bayan duba da rahotannin kwamitin mutum bakwai ɗin da babban alƙalin jihar ya kafa domin binciken zargin laifuka da ake yi wa mataimakin gwamnan. Justice S.A. Omonuwa mai ritaya shi ne ya jagoranci kwamitin binciken, sannan sun kammala zaman ne a ranar Juma'a bayan Shu'aib ya ƙi bayyana a gabansu. An zargi mataimakin gwamnan da laifin faɗar ƙarya a kotu da kuma fitar da bayanan sirrin gwamnatin. A yau Litinin ne wata kotun laifuka na musamman da ke Ikeja, jihar Legas, ta bayar da umarnin ci gaba da tsare tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya (CBN) Godwin Emefiele a hannun hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC bayan gurfanar da shi a gabanta akan zargin aikata laifin amfani da muƙaminsa ta hanyar da bai dace ba. Mai Shari'a Rahman Oshodi shi ne ya bayar da umarnin bayan da Emefiele da abokin tuhumarsa Henry Omole suka ƙi amincewa da zargin laifuka 26 da ake musu. Hukumar EFCC ɗin ita ce ta gurfanar da su akan zargi 26 wanda suka ƙunshi karɓan kyaututtuka ta hanyar wakilai, cin hanci da rashawa, da karɓan kadarori ta hanyar zamba. Ƙasar Saudiyya ta fitar da sanarwar cewa ba a ga watan ƙaramar sallah ba Shawwal a yau Litinin a ƙasar ba, wanda haka yake nufin cewa ƙaramar sallah a Saudiyya za ta kama ne a ranar Laraba 10 ga watan Afrilun shekarar 2024. Tun sa'o'in da suka gabata ne tawagar masu duba wata na ƙasar suka taru domin duba jinjirin wata na Shawwal. Ita ma dai ƙasar Morocco tuni ta yi sanarwar cewa sai ranar Talata za ta fara duba watan, inda take sa ran sallar za ta kama a ranar Laraba. A daren ranar Lahadi ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta USM Alger da ke Algeria ta samu nasara akan wakiliyar Najeriya a gasar zakarun Afirka ta Confederation Cup shekarar 2023 zuwa shekara 2024, Rivers United da ci 2-0. An gabatar da haɗuwarsu ta farko ne a ƙarshen makon da ta gabata a Uyo, inda Rivers United ɗin ta samu nasara da ci 1-0. Nasarar da USMA ɗin ta samu na ci 2-0 a haɗuwarsu ta biyu a birnin Algiers na ƙasar Algeria ne ya sanya ta samu damar tafiya matakin wasa kusa da ƙarshe wato semi-final, inda ita kuma Rivers United ɗin ta fita daga gasar.